Wallahi in yau Honorable Aliyu na Mai Gora ya ba APC, wallahi APC ba ta iya cin Tsafe ta Yamma. Kuma ɗan Tsafe ta Yamma ya san haka, amma wanda shi mai girma gwamna ɗin ya san haka. Dan wallahi mutanen Tsafe ta Yamma suna bayan Honorable Aliyu na Mai Gora Walin Ɗan Jibga.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, shirin da ke gayyato 'yan siyasa tun daga matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya domin yin fashin baki da tattaunawa akan abubuwan da suka shafi siyasar ƙasar nan. A yau a cikin wannan shirin muna karɓar bakuncin Comrade Nazifi Abdullahi Madawakin Kizara, wani matashi kuma ɗan tafiyar Honorable Aliyu na Mai Gora Walin Ɗan Jibga, ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Yamma. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar da na maku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci, a yau shirin yana karɓar bakuncin Comrade Nazifi Abdullahi, kuma shine Madawakin Kizara, a jiko ko in ce wani matashi mai tafiyar a Honorable Aliyu na Mai Gora Walin Ɗan Jibga, ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Yamma. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da.
To, masu kallon mu za su san shin wane ne Nazifi Abdullahi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wato sunana Nazifi Abdullahi Madawakin Kizara, ɗaya daga cikin, ko in ce mai magana da yawun bakin Honorable Aliyu Ridwan na Mai Gora Walin Ɗan Jibga.
Shin wane ne Honorable Aliyu na Mai Gora Ɗan Jibga?
To, Honorable Aliyu na Mai Gora matashi ne, dattijo, ɗan siyasa, wanda ya ansa sunan shi da ɗan siyasa, wanda ya fara siyasa tun kusan in ce ma tun 1999. Honorable Aliyu na Mai Gora yaka siyasa, yake gwagwarmaya kuma yake taimakon al'umma, wanda ya sha hitowa takarar ɗan majalisa ba a karo na farko ba. Ba zan manta ba, ya fito a 2011 a jam'iyyar PDP, sannan Allah bai ba da nasara ba, ya ƙara fitowa a 2015. Nan Allah ya nashi iko, ba sai na waɗi ba, ka san yadda an kai 2015. Cikin iyawar Allah dai Allah ya ba mu nasara a 2019, wanda Honorable ya zo majalisar dokoki a shekara ta 2019, kuma ya ba da gudunmawa sosai.
Ce kusan shekara 4 yana saman wannan kujera. Shin tun da ya fara wannan jagoranci, ko in ce wannan wakilci na wannan na Tsafe, na al'ummar Tsafe ta Yamma, wani irin ci gaba ya kawo?
Babbar magana. To, ya kawo ci gaba da dama, wanda idan zan ci gaba da kawo ma ci gaban da Honorable ya kawo, insha Allah har zuwa gobe kamar haka, dama ba za lokaci ba zai bani kawo, sai dai in takaita irin ci gaban da ya kawo, wanda ya zo da sabon tsare-tsare wanda a majalisa mu dai a yankinmu ba mu taɓa samun ɗan majalisa wanda ya yi performance irin na Honorable Aliyu na Mai Gora Walin Ɗan Jibga ba. Musamman mu dai ga lokacin da an ce ma wanga ɗan majalisa, kai in taƙaice ma dai magana, da dai an ce an zaɓi ɗan majalisa ya zo jiha, wallahi ba mu ƙara ganin shi sai wani lokacin zaɓe ya kama. Amma zuwan Honorable Aliyu na Mai Gora ya kau da wannan, wanda duk kusan sati, weekend, a gida garinsu na Ɗan Jibga yake weekend, yana saduwa da al'umma a kowane lokaci, sannan kuma yana taimakon su.
Bancin taimako da ya yi, ka ce ya yi So in muka baka lokaci, kila za mu kai har gobe baka gama faɗin ci gaban da ya kawo ba. Bancin taimako, sai wani irin ci gaba ya kawo?
Yauwa, alhamdulillahi, musamman ya kawo ci gaba da dama. Musamman in taƙaice ma magana, mutane yankin Tsahe ta Yamma akwai mutane da dama wa'anda sun ƙara karatu. Sun honorable ya samu musu guraben ayyuka, wanda ya samu akwai wa'anda aka samu ma aiki a ma'aikata ta lahiya, akwai wa'anda aka samu ma aiki a ma'aikata ta ilimi, wa'anda akwai fire service daga cikinsu. Kai wallahi har federal government, Honorable Aliyu na Mai Gora ya neman ma al'umma yankin shi aiki na post. Ni a shaida, kuma al'ummar yanki na sun san haka, na san za su saurari hirar. Misali, mutum ya zo ya karyata, sai a kawo mashi evidence.
Na ya samu mutane.
Kwarai ko, of course, ya samu musu. Bangaren taimako, Honorable Aliyu na Mai Gora ya taimaki al'umma da dama, musamman mutanen da ke fama da lalura ta yau da kullum. Ni an lalura ta yau da kullum, akwai wanda Honorable Aliyu na Mai Gora ya yi masu aure, ya biya masu sadaki, ya biya masu lehe. Akwai wanda Honorable Aliyu ya sai maragon suna, abun suna, ban san iyakarsu ba. Ni kaina an ya sha bani kuɗi. Wallahi mutanen da Honorable Aliyu ya taimaka ta fannin suna a yankin Tsaye ta Yamma, ni kaina ban san iyakarsu ba. Wa'anda ya bani, ban san wa'anda kuma yake taimako can ɓangaren shi ba, wa'anda ni yake bani in sada su ga al'umma.
Ya ka ayyukan da kaga cewa ya yi kenan. Ai ce cewa kai za mu iya kai su, ya kamata in ƙara jin wasu.
A'a, to misali, mu zo ɓangaren gyare-gyare na misali, akwai makaran asibiti primary health care a nan cikin Ɗan Jibga take. Ba zan manta ba, Honorable Aliyu na Mai Gora da zuwan shi bai yi shekara guda cikin majalisa ba, asibitin nan ta lalace samanta. Honorable Aliyu na Mai Gora shi ya je ya ba da kuɗin jiki ne ya biya aka ma asibitin nan renovating da sauransu. Haka ma ba zan mance ba, Honorable Aliyu na Mai Gora ɗaya daga cikin wata mazaɓa da yake wakilta irin su Bilbis, za ka ga can ya masu makewayayya a cikin kasuwa da dama da sauransu, da irin 'yan dotan daji, da irin Kwarin Ganuwa, da irin Ketawot, duk yayi. Saɓanin 'yan majalisun baya, ba mu san wannan ba, amma alhamdulillah ya zuwan wannan bawan Allah mun samu wannan ci gaba. Kaga dole mu gode ma Allah.
Dan majalisa ne a yanzu.
Kwarai ku.
Mai ci yanzu.
Mai ci yanzu.
Sai ga ya kuma yana da burin ya ci gaba da zarcewa, ko in ce ya sake komawa. Amma an yi siyasa, an gama abubuwan da ake yi na dambarwar siyasa, sai aka ji cewa ba a baku tiket ba, ko ba a bashi tiket ba wanda zai koma takarar da yake so yanzu ya koma. Shin wane yanayi kuka shiga ku da an magoya bayanai?
Babbar magana. Wato rashin samu tiket ga Honorable Aliyu na Mai Gora, kusan in ce maka al'ummar Tsahe ta Yamma mutane sun girgiza, saboda mutum irin shi jigo bango fasihi mai taimakon al'umma aka zo. Duk da dai ka san abin da ya faru yau, da a ce zaɓe an ka zo primary election, mu ba mu da haufin cewa Honorable Aliyu na Mai Gora sai ya ci election. Amma ka san cewa sulhu ya zo an ka yi, an ka yi, an ka ji ga sunan wanda an ka ba da. To wallahi in taƙaice ma magana, yankin nan wanda ba zan mance ba, al'umman mazaɓun nan biyar da Honorable Aliyu na Mai Gora, mu sun kira mu sun ce za su zo Gusau su yi zanga-zanga a kan rashin ba Honorable Aliyu na Mai Gora ticket. Honorable Aliyu mu na sanar da shi ga abubuwan da ke faruwa na mutane, abin da za su zo su yi a cikin garin Gusau, rashin bashi ticket. Honorable Aliyu na Mai Gora shi ya kira, ya tashi ya haɗa taro na gangami na wannan yanki nashi, ya je ya same su, ya kwantar masu da hankali. To kusan in taƙaice maka zance, Honorable Aliyu na Mai Gora ya yi wannan jawabai, ya yi jawabi mai kyau. Ya ce dan shi ɗan majalisa ne, Allah ya ba shi takara a 2019, Bai zaton ya samu ba, Allah ya yi shi. Sannan yana son ya koma 2023, amma Allah ya na wanga tsari nashi, iko nashi. To yana ba al'umma haƙuri a kansu, ya haƙuri. Shi yaron mai girma gwamna ne, kuma mai girma gwamna ya san shi, ya san dan shi yake siyasa, dan bai da wani mai gida wanda ya wuce mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun. Amma Allah ya yi wanga tsari wanda ko shi kan shi mai girma gwamna bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba. Ya ce mai girma gwamna ya kira ni, ya bani hankuri akan wannan abu da ya faru. Shi kan shi ba sauran shi bane, amma yana umarta shi da ya ba al'umma shi hankuri. Ya ce babu komi, mai girma gwamna.
Ya haƙura.
Ya ce na hankura. Ya ce dan kai nake siyasa. Ya ce kuma tun da haka faɗa ma haka, ni kuma zan je in ba al'umma ta hankuri.
Ana ta yada jita-jita cewa tun da ba a babu ku samu tiket ba.
To kaga jita-jita kace ana ta yadawa.
Ai dole ce jita-jita.
Ni ban ma san da wagga magana ba.
To ni mu mun jiya kuma mun tabbatar.
Ni ban san ma da wagga magana ba.
Kuna nan jam'iyyar APC?
Daren dam kau, daren dam muna nan jam'iyyar ta APC tare da girma gwamna, wanda muna ba shi goyon baya 100%, kuma insha Allahu Honorable Aliyu na Mai Gora sai ya kawo mai girma gwamna Tsahe ta Yamma a siyasar 2023.
Duk da bai da ba shi aka ba.
Kwarai ko, to ko yanzu Tsahe ta Yamma ai Honorable Aliyu na Mai Gora ke ɗauke da ta hetta.
Kakkamanci wanda aka ba tiket ɗin nan shi a yanzu an san shi, kuma an san abin da ya yi kuma ga Mutane sun san abin da ya yi.
Me yayi? To a zo a gaya mana me yayi, ni ban san abin da ya ba. Ban san abin da ya ba.
Yanzu me an matsayin ku?
Matsayin mu muna nan tare da mai girma gwamna, kuma za mu yi APC tun daga sama har ƙasa, za mu ba ta goyon baya.
Wancan wanda aka tsaye a daidai wannan lokaci shi ma ɗan takara ne wanda ya fito a APC. Shin kana ganin cewa za ku mara mai baya ko za ku jaye?
A to ni ban san wagga ansa taka.
Ai tafiya guda ce.
Tafiya guda ce don mai girma gwamna muke siyasa.
Kuma ka ce mai girma gwamna kuka siyasa. Shin kana ganin cewa za ku mara mashi baya ko ya abin yake?
To tun da dan muna siyasa ne dan mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya shaida muna, ya ce mu yi siyasa tun daga sama har ƙasa. To tun da in ya nemi goyon bayan mu za mu yi siyasa. Mu dai mun san Tsahe ta Yamma, wallahi in ya Honorable Aliyu na Mai Gora ya ba APC, wallahi APC ba ta iya cin Tsahe ta Yamma. Kuma ɗan Tsahe ta Yamma ya san haka, amma wanda shi mai girma gwamna ɗin ya san haka. Dan wallahi mutanen Tsahe ta Yamma suna bayan Aliyu na mai Honorable Aliyu na Mai Gora walin ɗan Jibga taƙaice ma.
To yanzu za ku ba shi, za ku ba wancan da an ka tsaye ƙuri'a ku tun da ku 'yan APC ne?
To in ya nemi ƙuri'ar ta mu za mu ba shi.
Nema 'yan APC tahiya guda akai.
To
kuma ka ce kuna nan kan baya, ba za ku canza shi ba, kuna nan jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC ita ce ta hito ta ce ga wanda ta ba ticket. Ana ganin cewa shin za ku iya bashi ƙuri'a?
Za mu ba shi ƙuri'a idan ya neme mu. Ai siyasa misali dan me ake siyasa?
Ana siyasa dan jama'a, dan a samu, dan a tallafa.
To mu muna da jama'a, kuma shi kanshi ya san muna da jama'a. Ai ba a matsayin shi da ɗan takara mu za mu je mu neme shi mu ce za mu yi siyasa dan shi. Mu muna bin mazhaba ta mai girma gwamna, kuma dan mai girma gwamna muke siyasa ga, tunda mai gidan mu dan mai girma gwamna yake siyasa ga. To don haka mu dai gurin mu mai girma gwamna mu ga ya zarce a 2023. Shine gurin mu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu na tarayya har da 'yan majalisunmu na jiha din. Alhamdulillah ba mu da baƙin cikin yau misali dan ya koma takara ko abin nan ne, amma yana da kyau misali shi ya san kowa a Honorable Aliyu na Mai Gora bai haɗa kai, wallahi ko riga Honorable Aliyu na Mai Gora bai iya karawa da ita a Tsahe ta Yamma, bare ma mu yaran shi. Shi dan takarar nake gaya maka.
Shi ɗan takarar?
Kwarai ku. Ya san mu, mun san shi. Kuma ya san irin al'ummar da a bayanmu, su a al'umma, mi a siyasa al'umma.
Shi ma ba ka ganin yana da nashi al'umma kuma yana da nashi magoya baya?
Haka kace ba suna yana
Ana ɗan siyasa a ce bai da a bashi tiket ɗin tsayawa a ce bai da jama'a sai ku.
To yana da jama'a ta irin tashi ba, in ni ce maka bai da jama'a na ma Allah ƙarya, amma wallahi bai yi al'ummar mu ba, shi kanshi ya sani.
Menene saƙonka ga magoya bayan jam'iyyar APC Musamman ko in ce ga magoya bayan Honorable Aliyu na Mai Gora?
To, saƙona zuwa ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC, musamman magoya bayan Honorable Aliyu na Mai Gora, da su kwantar da hankalinsu. Honorable Aliyu na Mai Gora yana nan a jam'iyya ta APC daren dam, kuma yana tare da mai girma gwamna. Su yi hankuri, su ci gaba da bibiya tai, yana tare da su, kuma taimakon da yake masu, zaman shi rasa majalisar dokoki ba zai hana ci gaba da taimakon al'umma ba, insha Allah. Dan in Allah da sai dai ma abin da ya ci gaba, dan mu muna da tabbacin cewa wanga abin alheri ne gare mu, har ga mai gidan namu. Da yawa Allah zai yi nashi iko, kana ganin Allah ya dace ma nan, sai haga ya baka inda ya hina. To muna kyautar zaton insha Allah, insha Allah abun mu alheri ne gare mu, insha Allah.
Zaɓe na karatuwa, wani irin shiri kuka yi ga ku da magoya bayan ku?
To, alhamdulillahi, mun yi kyakkyawan shiri, shiri wanda yake shine za mu yi ƙoƙari mu ga cewa Tsahe ta Yamma babu PDP, duk da ma babu ta, ban santa ba, don APC ake Tsahe ta Yamma. Tun zuwan Honorable Aliyu na Mai Gora, Tsahe ta Yamma shi suke, shi a fatinsu. Kana ganin ina gida dama haka ka je sauri.
Son kai ba.
Ina magana son kai? Wuri ne ni zo wanda duniya za ta gani, mutane su za su yi alƙalanci. 'Yan yankin nan suna gani na, sun sani, kuma sun san Honorable Aliyu na Mai Gora shi adda Tsahe ta Yamma. Ai akwai mai gina gona ya yi mukamai da dama, ya mana special advisors, muna da DGs, muna da masu ba gwamna shara ta musamman, amma wallahi babu mai taimakon al'umma a yankin nan bisa ga Honorable Aliyu na Mai Gora. To kaga ka me zai hana mutane su ƙi goya ma jam'iyyar APC mu ga mai girma gona ya kai ga nasara? Me zai hana? In taƙaice maka, Tsahe ta Yamma, wallahi APC mu ba mu ma da wani haufin cewa zaɓe, wai zaɓe zai zo mai haifin wata jam'iyya, don wallahi mai girma gwamna ya yi kwancin shi, ya bi Honorable Aliyu na Mai Gora kawai da Tsahe ta Yamma.
To madalla, to sai in ce Honorable Nazifi Abdullahi, muna godiya da shigowa cikin wannan shiri.
To masha
Da fatar za a isa gida lafiya.
Insha Allah. ina godiya.
To madalla. Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Comrade Nazifi Abdullahi Madawakin Kizara, kuma mai magana da yawun Honorable Aliyu na Mai Gora Walin Dan Jibga, ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Yamma. Masu kallon mu, ƙofa a buɗe take ga duk wani mai son tallata ɗan siyasarsa ko wani gwaninsa, sai ya tuntuɓe mu. A madadin waɗanda suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.